Gurin makwabta ka nuna musu kafi su ba. A in ka yi don Allah sai ka samu lada. Sutura ka ɗinka mai kyau ka sa a jikinka, ita ma za ka samu lada. Ko menene ka yi za ka samu lada. Ashe kaga kenan duk abin da za ka yi, to ka kasance kana da ilimi akan shi, domin ya kasance ka samu ladan, ba ka yi ne kila wajen neman kiba a neman rama ba. To sai malam yake cewa don baka sani ba, in har baka san ko hukuncin abin ba, to wayas alal ulama'a, sai ka bi, ma'ana ka je ka tambayi malamai. Ma'ana malamai su ne waɗanda za su nuna maka abin da Allah subhanahu wataala ce a yi da abin da Allah ya ce ka a yi, da kuma kowane irin aiki ga hukuncin. Saboda menene? Ba wani aiki wanda Allah bai kawo hukuncin shi ba, ko Alƙur'ani ko a hadisi ko a ijma'i. Sai dai ka samu cewa abu kaza, musamman dai a ce ibada tauqifiyya. An ka ce ibada tauqifiyya, ibada wadda Allah ya aje yanda ake yin ta, ya ce ga yanda yake son a yi, kamar irin salloli guda biyar a wuni, ko irin zakka, ko irin hajji, azumi da sauransu. Akwai abin da Allah ce ga yanda nake son a yi min shi, kuma haka nake da buƙata, ba na son a canza game da yake. To irin wannan, to shine sai Allah subhanahu wataala yake cewa, malam yake cewa wa yas'al ulama'a, sai ka tambayi malami. Ma'ana al'ulama ana niyan nan malamai. Dama Allah subhanahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa al ulama'u warasatul anbiya, fa innal anbiya lan yuwarrisa dirhama wala dinar, walakin yuwarrisa al ilma, wa man akazahu akaza bi hasbin wahid. Yace malamai su ne magada annabawa, saboda su annabawa ba su bar dinari ba ko azurfa ba a duniya, sai dai sun bar ilimi. Wanda ya yi riko da wannan abin da suka bari shine ilimi, ya yi riko da babban abu. Ashe kaga malami magaji annabawa ne. Ma'ana shi malami malamai magada annabawa ne. Ta hanyar menene? Ba wai ana ne su annabawa ba ne, a'a, saƙonnin da annabawa suka zo da shi tun daga Allah subhanahu wataala, da suka tashi ai ba su bar shi a gurin jahilai ba a matsayin cewa jahilai za su iji ko kuma za su riƙe. A'a, sun bar shi a gurin malamai. Saboda wanda annan bai cewa ya ga annabi a matsayin rayuwa irin wannan ordinary wanda kowa ya sani, bale ka ce a annabi ya baka hukunci kaza ko ya baka kowa ce maka hani kaza. Ashe dai kana ji daga malamanka ne, su ko malamai sun jiya haka za haka za ilal muqtari, har zuwa dai ga sahabbai, har zuwa ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To malaman kuma kala biyu ne. Bahaushe yake cewa akwai malamai magada annabawa, akwai malamai magada arnan baya, na san an sani. To malami wanda an magaji annabawa shine malamai magada annabawa kawai abin ne, ma'ana huska biyu gare su, shine kawai mataki biyu da ka hada wannan ka gaji annabi, shine amr bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. In dai mutum yana da wannan, to shikenan. Saboda masu maɗinkan su ba abin da suka je yi bayan umarni da kyakkyawan aiki sai kuma hani da mummuna, shine amr bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Ashe duk mutumin da ya ɗaukan makanshi wannan tsarin, to lalle haƙiƙa ya zama magaji annabi. Inda zaka ce Allah subhanahu wataala ya ce ayi kaza, kuma Allah subhanahu wataala a ɗayan ɓangare ya ce Allah ya ce ka ayi kaza, shikenan ka gaji annabi. A matsayin cewa tunda su annabawa ba 'yan kasuwa ba ne, tunda ya ce lan yuwarrasu dirhama wala dinar, ba su bar dirhami ba ko dinari, sai dai sun bar ilimi. Ilimin nan ko shine a ce Allah ya ce, annabi ya ce, ya ce a yi ko kuma ya ce ka a bari. Kamar hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda yake cewa man ra'a minkum munkarin falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, fa zalika adhaful iman. To iyakacin ka kenan wannan. In ka ga abin da ya kamata ka yi magana, ka hana da hannu. In kana da iko sai ka hana da hannunka, ka hana ayi. In baka da iko, ka ce Alƙur'ani ko kuma Allah ya ce kaza, manzon Allah ya ce kaza. In duk abin ya gagara, sai ka kyamaci abin a zuciyarka, ka yi bakin cikin wannan abin da yake faruwa a zuciyarka. Amma in ya kasance uku ɗin nan ba ko ɗaya, to mutum baya da imani. Za ce aful imani mafi rauni kenan, ka zama kofur, ka kuma musulmi kenan ba mai imani ba. To dama dai Allah ya ce kuntum khairu ummatin ukhrijat lin nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi. Allah subhanahu wataala yake cewa al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama su ne mafificiya al'umma wanda aka fi suwa don mutane. Ba mu da bambanci da Bani Isra'ila, ba mu da bambanci da su, sai dai a'a, mu muna biyon annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, su kuma suna biyon annabawansu. Ashe da Ba da shi ba da matsayin mu ɗaya. Me yasa muka bambanta da su? Saboda su ma'ana annabawan Bani Isra'ila sune annabawan su, mu kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine annabin mu. To tunda shine annabin mu, ku dole mu kasance mafificiya al'umma wadda aka fi suwa duk mutane. To in kana son ka samu wannan fifikon hairiyya ɗin da Allah subhanahu wataala ya faɗa, to ba wanda suna kawai an ce haka faɗe ka zama a'a ai mu ne mafificiyar al'umma, Allah ya faɗa Alƙur'ani, Ali Imran an faɗa, eh haka ne, amma akwai dalili. Abinda akwai malamai suna cewa akwai fi'ilin shar'i, akwai jawabin shar'i. Ma'ana fi'ilin shar'i shine in sa maka shara'i, wannan kayan in ka ɗauke su ka je kasuwa ka sayar, duk wanda duk ɗaya daga ciki in ka saida zan baka 1 cikin 10 ko kuma kaso 2 cikin 10 ɗin abin da ka sayar. To mukan sharaɗi da haka, kaga in ka sai da 100 to kana da wannan abin da na ambatan maka. To in ka je baka sayar ba, kaga baka da komai kenan. Tun Allah ya ce ta'muruna bil ma'ruf wa tu'minuna, ma'ana wa tanhauna 'anil munkar. In mun kasance in muna son mu kasance mafificiyar al'ummar da Allah subhanahu wataala ya faɗa, to sai ya kasance muna umarni daga kyakkyawan aiki, muna hani. Amma in ya kasance baka hani daga mummuna ko baka umarni daga kyaukyawa, to kakka ce a'a wai khairu ummatin, ba haka ba ne. Dama kuma da ya ce wa yas'alul ulama, ya ce malamai kuma ko mai ahadari mai ta'alim ya kawo, ya ce fasadun kabirun alimun mutahattikun fa akbaru minhum jahilun mutanassikun. Ya ce huma fitnatun fil alamin azimatun liman bihi ma fi dinihi yatamassaku. Ya ce malami wanda yake maɓannaci, an san dai maɓannaci ba wai mutum ne wanda yake a banna wa addinin musulunci, to da shi da jahili duk ɗaya suke, bal jahilin ma ya fi sauƙi, saboda shi jahili ba a hujja da shi. Don kaga jahili ya je aikata abu haka, to ba lalle ba ne ka, amma shi malami yayi zaka ce ai malami ya ce. Sai malam yake cewa fasadun kabirun alimun mutahattiku fa akbaru minhum jahilun mutanassiku. Bannan malami wanda yake malami amma ya ɓata ma'ana ya kasance yana cuɗanya ƙarya da gaskiya ko kuma ya kauce ma hanyar Allah subhanahu wata'ala, to ya fi illa daga jahili mutanassiku. Dama ya ce afatul dini salasa, ya ce illolin addini guda uku ne. Na farko yake cewa ya ce al'imamun fajirun wal alimun ja'irun wa jahilun mutanassiku, ya ce wa jahilun mujtahidun. Ya ce kasance malami ne ja'iri ne, ko kuma ma'ana jahili ne mai ƙoƙari, kullum masallaci, kullum shine kaza, amma ko bai san aikin da yake yi ba, wannan illa ce ga addini. An ce hidima ma fitnatun fil alamin azimatu, dukkaninsu a gurin al'umma fitina ce babba, saboda shi dai wancan abin da ake matsa, to ai wani kullum yana masallaci, duk abin da ya ce ai wani dama ko kan nan ake ka sallah yake, me yake, me yake, to amma fa jahili ne bai san komai ba, shi kuma wancan malami ne. Kaga dukkaninsu fitina ce ga wa liman bihima fi dinihi yatamassaku, ga wanda ya ɗauke su addini har abin koyi. To shine sai malai ya ce wa yas'alul ulama, a tambayi malamai. Malamai duk malamin da yake nuna ka ga Allah subhanahu wataala shine wanda zaka tambaya. Duk malamin da ka ga yana nuna ka da manufar shi, to ba shine zaka tambaya ga addinin musulunci ba. Saboda menene? Shi addinin musulunci uba ne ba ɗa ba. Duk wanda annan ɗan addini ne, ba wai uban addini ba ne. Sai dai addini ya yi maka umarni, ba kai ka yi mishi umarni ba. Da zaran malami ko wani mutum ya ce a umarnin shi ne a addini, to lalle wanda yanzu ya saba ba addinin musulunci ba ne. Addinin musulunci umarni ake so, ma'ana shi yake ba da umarni, ba kai da adda kake ba da umarni ba. Ya ce wa ya qatadiya bil muttabi'ina. Saboda me aka ce ka tambayi malamai? Don ka yi koyi da waɗanda suka ce iqtida'a, ma'ana koyi daga annabawa, koyi da malamai har zuwa malamai, har zuwa tabi'ai, har zuwa tabi'ut tabi'un, har zuwa sahabatu, har zuwa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ta yaya za ka yi koyi da su? Ta hanyar ka tambaya, ƙila kai ko malami ne ka karanta ka gani, ko kuma a'a kai muƙalladi ne ba malami ba ne, amma kana da ƙoƙarin tambaya. Ko mai ne zaka tambaye me hukuncin shi kaza, to sai ka tambaya a ce abu kaza ga hukunci, abu kaza ga hukunci. Duk me ka tambaya? Don kai koyi da masu bin mi li sunnatil Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, sunna annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ita ce sunna shi abun da ya aikata ko kuma aka aikata gaban shi bai ce komai ba, ko kuma ya ce a yi bai aikata amma ya ce a yi, ko kuma ya ga an aikata bai ce a bari ba. Wannan dukkanin su dama su ne. Ita sunna tana da huskoki guda uku. Wannan duk shi ne ake cewa sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Wane mutane? Su ne allazina yadulluna ala da'atin lahi, waɗanda su sun zage da matsu tuntundi, sun ma'ana sun ba da lokacinsu da dukiyarsu da iliminsu da komai nasu akan kullum suna nuna mutane, suna shiryar da mutane ihdinas siratal mustaqim, zuwa ga hanyar Allah madaidaiciya. Kullum ina suka yi kira ga addinin musulunci. Ɗan aiki ne a haka ne, in zama ne a haka ne, ko menene aikinsu yana nuna kira ga addinin musulunci, abin ɗinsu yana nuna kira ga addinin musulunci. Kamar malam an tambaye shi zuwa shi yake ce a'a, ai wannan allazina yadulluna ala da'atin lahi, wanda suke bin Allah kuma suna nuna Allah ta'ala wa adi'u Allah wa adi'u rasula. Kullum haka ne, wa ma atakum rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Kullum aiki da suka yi kenan. Bayan haka, bayan sun yi umarni da abi Allah subhanahu wataala da abi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma suka zo a ɗayan ɓarayin. Ma'ana mutum ne yake ce ma kai aiki kaza zaka samu lada, kai aiki kaza zaka samu yarda Allah, kai aiki kaza zaka shiga aljanna, kai aiki kaza zaka samu yarda iyayenka, kai aiki kaza. To bai bas bakin nan ba, sai ya sake dawo a ɗayan ɓarayi yake ce a kakka yi kaza, in kai yi kaza Allah zai hushi da kai, in kai kaza Allah zai maka azaba, in kai kaza Allah zai saka wuta. Kaga umarni guda biyu, sun yi amr bil ma'ruf ko kuma sun yi nahyi anil munkar. Shine wa yahzuruna man ittaba shaytan, suna tsoratarwa, suna gargaɗi akan mutanen da suka kauce ma hanyar Allah subhanahu wataala, suka ɗauki hanyar shaidan ita ce hanyar su. A'a, kullum suna gargaɗi, ku daina bin ire-iren su wane, su wane hanyar su ba hanya ce mai kyau ba. Bayan sun yi musu wa'azi kila ko sun yadda ko sun yadda ba, to sai su dawo kuma suna ƙoƙarin kada waɗanda suka shirya suwa akan kada su kauce su bi hanyar da take hanya ita ce hanya daluna, hanya ita ce ma'ana hanyar batattu. Shine wai hazzaruna man ittaba shaytan, suna tsoratarwa, suna gargaɗi daga masu bin hanyar shaytan. Fa ne mutane ne ya ce kai dai kai dan adam tun yanzu, tun wancan mukallafin da na farko da yake ambata, ya ce wala yarda li nafsihi, kada ka yarda da su. Suwaye? A manitta ba shaytan ɗin nan, wanda suke bibiya hanyar shaytan, wanda kullun aikin su ina ne banna, aikin su banna, tahiyar su banna, komai nasu banna. A'a, kada ka yarda da abin da suka yarda da su. Li nafsihi, daga kan karan kanka, mami ma radiyahu, abin da su suka yarda da shi. Al-mufallisun, al-mufallisun, hadisi ya bayyana abin da ake ce mufallisu. Shi mufallisi mutum ne wanda yana aikin ibada, ba abin da ka bi shi, yana aikin haji, yana zakka, yana komai, duk aikin da Allah ya ce ai yana yi, kila har da filfili ma yana yi, kaga baka yi shi komai ba, amma kuma a ɗayan ɓarayin yana mummunan aiki. Kaga in ka duba a zahiri, kila ma har kana gani ya fi ka yawan nafilfili, ya fi ka yawan sadaka, ya fi ka yawan qiyamul laili, ya fi ka yawan sallar jami'i, ya fi ka komai, amma kuma a ɗayan ɓarayin ya zagi wannan, ya cuci wannan, ya jehi wannan, ya haɗa wani da wani, ya raba wani da wani, ya duk ayyukan sharri ya kukulla, ya kulla ma wani, ya wa wani munafunci, ya yi wannan. To su ake ce mufallisi. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanin su, malaman sun faffashe mana gaba ɗaya abin da ake ce mufallasi. Kamar a nan duniya, kila yanzu sai ka je a gabanka kuna tare ku huɗu ko ku biyar, kila gaban sarki ko gaban wani haka, sai ka ga mutum an kawo mai biyan bashi, ga kuɗi naira miliyan 2 ko miliyan 3, duk nashi ne. Kaga zo ka ce kai wani gaskiya yana da kuɗi, amma kuma a ɗayan barayin ga kuma mutum 10 ko 20 kuma suna bin shi miliyan 20. To kaga a zahiri kai kana ganin mai kuɗi ne, amma ba za ka gane ba mai kuɗi ba ne sai an fara biyan bashi. A ba wannan mai miliyan 2, a ba miliyan 1 a ce ya bi saura. Mai miliyan 1 a ce an ba shi 500,000 ko 300,000. Sai haka ba a kai ga mutum 10 ba, kuɗi ya ƙare. To kuma ga waɗanda su kuma ba su da haƙuri, sun ce gaskiya in ba a biya su kuɗin su ba sai dai a kai shi gidan yari. To kaga wannan miliyan 3 ɗin da ka gani gaban shi a ɗazu, a yanzu ya kuma bai da ko sisi, kuma ba za ta hana a kai shi gidan yari ba. Kaga da shi ne matsayaci duk ɗai. To haka yake mufallasi a ranar lahira. Za a tara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a tara mutum lada kamar dutsen Uhud. Manzo Allah yana hada dutsen Uhud, ana yawan misali da dutsen Uhud saboda Larabawa ba su da wani abu mai girma a garin a ƙasar Hijaz wadda ta kai dutsen Uhud. Saboda an ce saboda girman dutsen Uhud, in raƙuma ta ɗo ciki, to in ta zagayo ta aihu saboda yawan shi, ma'ana tafiya shekara raƙumi yake yi abu. To sai manzo Allah yake yawan masa misali da dutsen Uhud. Mutum da ya tafi ya kai ladashi ta kai girman dutsen Uhud, to amma a ranar lahira kaga a hankali za ka ga ai wannan aljanna wala shakka direct kenan aljanna, saboda in ladan za ta yawa har ta yawa. To amma a ɗayan ɓarayin sai wani har zai shiga aljanna, an gama hukunci, an yi hisabi, an yi komai, to sai wani ya zo ya ce mai Allah, Ina bin wani bashi, ya yi min kaza, sai a ce to a ɗibi ladashi, a ɗibi ladashi kwatankwacin saƙon da ya ma ko cutar da ya ma a bashi. Wani ya zo ya ce a wani ya cuce ni, shi ma sai a ɗibi ladan a bashi. Wani ya zo ya ce wani ya jehe ni, a ɗibi ladan a bashi. Wani ya zo shi ma ya ce wani ya yi min kaza, a ɗibi ladan a bashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana nan ana ɗiba ana ba wannan, ana ɗiba wani iyakar gona, wani haƙƙin makwataka, wani iyali, wani menene. Ko da kake dubawa duka wannan gurma waɗannan mabukata, ma'ana waɗanda suke bin shi bashi, duka an ciccire ladattakin nan duka an ba su. Ƙarke bayi da komai. Kaga a ɗazu ka gane da ma'ana lada ta kai girman dutsen Uhud. To saboda yawan masu bin shi, yawan zaluncin da yi Allah, shi Allah ba azzalimi ba ne. Ibada da kai za a baka lada, la zulmar yawma. Duk abin da kai za a rubuta maka lada a je, kuma ba ta gara ba ta gunna. Amma za a cire a ba wannan wanda duka cuta, ana zarewa, ana zarewa, ana ba mutane, har ya kai fagen mutum bai da komai. To a nan wurin sai kuma to Allah subhanahu wataala saboda adalcin shi, in mutum ya kasance bai lada bai da zunubi a lahira, to aljanna yayi, saboda Allah ba azzalimi ba zai saka wuta ba. Baka da lada amma kun baka da zunubi. Ana nan ana magana sa mutum aljanna, sai Allah sai wani ya zo kuma ya ce ya Allah, wani ya cuce ni, ya yi min kaza, ya yi min kaza. Kuma abin gashi nan dama abin a wuyanka ma gashi ne, saboda ce wa kullu insanin alzamnahu da'iru fi unuqihi wa nukhrijuhu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ko to kaga dama da an sa za ka ga sanda kai wannan abun, tunda kowa na da wannan dan bidiyo wanda aka aje mishi ranar lahira, kowanne za a kunna mai gasar da kake cuta, gasar da kake komai. To sanda mutum ya ce ya yi mai kaza, sai a danna ai ma'ana sai a yi kwatin ɗin abu, sai a danna daidai inda ka sai ga sanda kake, sai a ce to tunda baka da ladan da zaka bashi, to sai a ɗauko zunubin shi a ba. To ana ba mutum, shi kuma zai tafi, ana nan ana shawara to ya za a yi. Sai kuma can wani ya taso shi ma ya ce Allah, kila ma abu ta yake ma ka hanko shi dan wata duk wanda rige shiga wata ba zai yahe mutum ba. Shi yasa ake cewa inda har cuta tana da sauƙi, in har tana da sauƙi gara ma ka cuci musulmi da ka cuci kafiri, saboda kila in har zai yi, kila musulmi in ya shiga aljanna ya rige ya shiga zai ce ya yahe ma ka shigo. To shi wanda an wuta yana can wuta, ta yaya zai yahe ma kana aljanna? Ai sai an fito da kai an bashi haƙƙin shi. To sai kuma wani ya taso shi ma ce ya Allah, ina bin shi kaza, a danna ma daidai wuri kaza ga kana gani, shi ma sai a ɗauki zunubin shi, tunda mutum mai lada sai a ɗauki zunubi a bashi. Ana nan ana nan har zunubin nan ya sake replacing ɗin wannan tarin ladan, ƙarshe mutum ya wuta. Wal yazu billah, ba san ko an fahimta ba. Su ne ake ce mufallis, wanda ya yi aikin ibada da yawa amma kuma a ɗayan ɓarayin ya yi cuta da yawa. Sai a rinka ɗebo lada cutar da ya yi a ladar shi ana biyan mutane, in ta ƙara sai a ɗebo zunubin su a bashi. To shi kuma dama zunubi in ya yawa dama ba inda aka yi sai wuta. Shine ce mala yake cewa allazina da'at a'maruhum, waɗanda suka tozartar da rayukansu da ayyukansu, ma'ana a nan duniya suna bibiyan hanyoyin da Allah subhanahu wataala ya haranta musu, fi gairi da'atin lahi, a wata hanyar Allah, ma'ana ba hanyar Allah subhanahu wataala, ɗayan hanyar Allah. Saboda mi? Fa hadainahu najadaini. Allah subhanahu wataala ya shirya ɗan adam a hanya guda biyu, a wani lokaci in ma shakiran wa in ma kafura, duk yanda kai dai. Amma shi ma Allah ne baya umarni, inna la ya'muru bil fahsha'i, yana dai magana ne a nau'i, amma dai ba Allah ta wai in ka so kai kafirci, in ka so kai musulunci ba. A'a, shi Allah kullun yana son ka zama musulmi. Amma mutane suka hinjire suka bi hanyar da Allah subhanahu wataala haramta musu, ta'ala madaukakin sarki, su ne a ranar tashi alƙiyama suka ce fa ya hasaratahum, mun san kusa cewa ya tula buka'ihim. Mun san ko suratul furqana tana faɗin cewa la tad'u yawma saburan wahidan wa yaɗu saburan kasira. A ranar lahira mutane yan wuta suna ta kuka, suna ta kuka. Shine sai Maliku ya ce a ai ma ku daina kira wayo guda ne, ai ku kira wayo wayo da yawa, saboda me? In kuka nan inda kuka shiga ba fita, kuma me kai ƙarshe sai an ce qalak sa'u fiha wala tukallimun. To ƙarshen magana za a yi da yan wuta kenan, shine su tabbatar da cewa to ba magana fita kenan. To shine a ranar lahira suka cewa ya fa ya hasaratahum, ya yawan hasarorin da suka a nan duniya, saboda ba asarar ta mutum ɗan adam ya zauna a duniya ya koma ya shiga wuta. Saboda me? Hanyar Allah subhanahu wataala ta hanyoyin neman lada ba su da iyaka, ba su da adadi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa tir da mutumin da ɗai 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 ta rinjaye 10 ɗin shi. Abin da yake ɗai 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 ta rinjaye 10, mun san in mutum ya yi aikin lada ana rubuta mai lada 10 har zuwa linkin 700, har kuma al'aful mudha'af, har zuwa linki linki ba kai har akai fagan inna ma yuwaffa sabirun ajrahum bighairi hisab. Amma kuma in mutum ya rubuta aikin yayi zunubi, zunubi ɗaya ake rubuta mishi, kuma ko shi fa Ba da an yi za a rubuta ba, sai an jinkirta. Mala'ikin nan na hannun dama, Raƙibu da Atidi, ma'ana mai rubuta aikin alkhairi shine shugaba, sai mai rubuta zunubi da sai ce a dakata, ni ne shugabanka, ai ba za ka rubuta ba sai an jima in mun ga bai tuba. Ana nan sai in sa'a ta yi bai tuba, sai a ce to ba ya da rabo, a rubuta. Kuma ko da za a rubuta kuma sai a rubuta mai zunubi ɗaya. To amma duk da haka sai manzo Allah ce to tir da mutumin da ɗai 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 ɗin shi ya rinjaye goma goma ɗin shi. Kaga in har zunubi ya kasance kai mutum wuta, kaga kenan ɗai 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 ya rinjaye goma. Shi ya ce fa ya hasaratahum wa ya ɗula buka'ihim, ya tsawon kukansu yawmal qiyamah, ranar tashin alƙiyama. Yake nas'alallaha, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, ma'ana maɗaukaki, an yi wa tiƙana littiba'in sunnatin nabiyina, ma'ana yayi muna gamdakatar. Gaman katar shine mu so muka cewa gaman katar, Kanawa da Zazzaga su ce gamdakatar, shine yayi muna gaman katar. Gaman katar shine ka taho ka gamu da abun da baka zato baka tsammani na alkhairi. Kila yanzu kamar talaka wanda kila bai taɓa riƙa ₦1000 ba, yana fitowa da sahe, saboda Bahaushe ce Allah ya so ka tsintuwa ka baka, a in ya saka ba tsintuwa ka baka, ɗaya baka tsintuwa baka aiki ne. Kila sai ka zaɓi irin akwai wani mutum ne wanda muka sani gelle su, wanda shi in zai hidda zakka ba ruwan shi da fitowa. In ce gelle su ina ne Zaria, ba zai zo yana da sai dai sa hular shi irin rigar nan baka mai jalabiya, sai mai hula baka haka. To zai aje da asuba, in dai ka zo a masallaci duk wanda Allah ce sa zai bashi shikenan, ka haka gaman katar kenan. To in Allah ya maka gamdakatar, haka muka buƙata Allah ya muna gamdakatar da biye sunnan ma'aiki, saboda bin sunnan ma'aiki gaman katar ne, ba wai ƙoƙarin ka ba ne ko kuma ja ko kuma dibararka ko kuma karatunka. Ai mun san duk wanda Allah ya shirya suwa ba wai a'a dibara shi ba ne ko saboda ni kafirai da su Abu Jahal da su da suka kafirta ba wai rashin wayon su ba ne. A'a, dama shi Allah subhanahu wataala ya rige ya hidda mutane yayi kala biyu. Wani wuri yake cewa ya ce, wani wuri yake cewa wa na'am wa taral izal mujrimun nakisuna ru'usuhum inda rabbihim, ce suna cewa rabbana absarna fasami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Sai Allah ya ce kai walau shi'na la ataina kullu nafsin hadaha walakin haqqal qawlu minni la'amla anna jahannama min al-jannati wan nasi ajma'in. A ranar lahira mutane duk irin kukan da suke yi, to sai Allah ya ce ai da ma da ya so, walau shi'na la ataina kullu nafsin hadaha, da ya so dukkanin rayuwa an ba ta shari'a, amma saboda me? Walakin haqqal qawlu minni, kamar wancan hadisin na wane ne, na Ibn Mas'ud ko na'am, yake ce walakin haqqal qawlu minni la'amla anna jahannama min al-jinnati wan nasi ajma'in. Dama Allah yayi alƙawari sai ya cika wutar jahannama da mutane da aljanu, amma bai ce sai ya cika aljanna ba, saboda ita aljanna ba cika ta ake ba, amma ita wuta sai an cika ta. Saboda mi? An ce gidan ɗan aljanna guda ɗaya ya kai duniyan nan, ko inda ka cewa wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arluha ka arlis sama wa jannatin arluha ka arlis samai wal ardi ko idan lil muttaqin. Kaga girman aljanna ya kai girman duniya sama da ƙasa. To kaga ashe ba cikawa ake yi ba, kowa gurin shi ne. Amma ita wuta za a cika, la'amla al jahannama min al jinnati wan nasi ajma'in. Allah ce nan jinnati yana newa aljannu, in ya zo da kisra jinnati aljannu, ba wai kamar da kace min al jinnati wan nasi, nan ba ana aljanna ba. Duk inda zo da wasalin ƙasa shina niyyar ma'ana aljannu ne ba mutane. Malai yake cewa an yi wa fikana libitina littiba'i sunnatin nabiyina, Allah shi muna gandakatar da bin sunnan nabiyina, annabinmu. Annabi an ka ce annabi suna da ma'ana suna ne wanda aka tara na kowa da kowa common, amma sai an shiga ciki sai a cire mursallai. An cire annabawa 124,000 ne, amma kaga daga cikinsu akwai manya-manya, akwai annabin da ba a wuce kila iya kan shi kawai aka aiko ba. Kuma su kaga lokacin Bani Isra'ila sai ka samu a duniya lokaci ɗaya akwai annabi ya hi 500 ko 100. Tun an sa akwai lokacin da Yahuda a tsera suka kashe annabi sama da 100 da wani abu. Kaga saɓanin mursallai kenan. Amma daga ciki akwai kuma mursalai 313 adadin mutanen Badar. Kaga akwai bambanci tsakanin annabi da kuma manzo. Daga cikin su kuma akwai ulul azmi minar rusuli, su ne ma'ana naka cewa wa minka wa min Nuhi wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryama ko. To kaga akwai su wasu guda biyar ɗin nan. To yake cewa wa shafi'ina, Mai ceto nan, kalmar ceto kowa ya riga sai ba sai mun tsaya mun yi magana da wanda suke ce ana yi da wanda ba su ce ai ana yi, wannan ba shi ya kawo mu ba. An san dai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana ceto, an san Alqur'ani yana ceto, an kai akwai surorin da aka cire wanda suna ceto, an san akwai mutanen da Allah ke suna ceto, an san akwai sahabbai suna ceto, kai kuma ma akwai mutane muminai ma suna ceto. Wannan hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don gaji shehi ya ce ɗan ɗariƙa yana ceton iyayen shi da matayen shi da sarakunan shi da wasi a ta hauka a ce a to kaji wai an ce in ka mutu kana ɗariƙa ba ma annabi ba, a kai ma kana ceto. Wannan hadisi ne, mutane ne ba su gane ba. Ai duk shehin da yake gaya maka wannan ya takaita ma iya magana, magana ta ma fi haka. Asalin hadisin abin da yake ne, bayan 'yan wuta sun shiga wuta, 'yan aljanna sun shiga aljanna, sai Allah ya cewa lahum fiha ma yasha'una, ai ciki ku yi duk abin da kuke so, duk abin da kuke so shi kuke samu. Sai 'yan aljanna su ce a Allah, ina ma yasha'una a cikin wuta, ga abokan mu can, suwa ne suwa ne mun yi kasuwanci da su, suwa ne mun yi zama da su, suwa ne mun yi abun nan da su, kuma suwa ne ƴan uwanmu ne, kuma ga suna wuta, ina magana jin daɗi? Kuma an san aljanna ba baƙin ciki, la khawfun alaihim wala hum yahzanun, ko ba tsoro ba baƙin ciki. To ta yaya abokinka da kuka yi kasuwanci ko makwacinka ko sarkinka yana cikin wuta, ina magana jin daɗi? Sai Allah subhanahu wataala da hikimar shi, wannan hadisi shine hadisi mafi hujja akan wanda ya ce a wani bai ceto ba ma annabi. Sai Allah yake cewa ukhruju ma alimtu, ma'ana ku fita, ku fito da duk wanda kuka sani, inda kun san shi ku fito da shi a cikin wuta. Wannan hadisi ne. To kaga in haka ne, ukhruju ma alimtu, da Allah mutum bai san sarkunan shi ba, bai san iyayen shi ba, bai san matan shi ba, bai san makwatan shi ba. Ashe din shehi ya ce ma makwatan ka za ka ceci mutum bakwai dan a kawai ya dai nisa ma ne, ya dai nisa ma ne. Ai tunda ce ukhruju ma alimtu, malamai suka ce to a nan abin ya zo da iskali. An san ɗan mutum ya shiga aljanna ai ba zai fito ba. To ta yaya kuma an san ɗan aljanna bayan za a yi shiga wuta, don ɗan wuta na dawo shiga aljanna, amma ɗan aljanna bayan za a yi kana aljanna kuma ka shiga wuta, to ta hanya za ka fito? Sai Allah ka ce a'a, ai Allah shi zai shakasiyyar mutum ɗin, tunda kai ka sani zai iya yiwa yanzu nan mutum na nan ka yi mafarki ka ga mutum kuna tare ko tunda shi Allah shi san yadda zai yi. Tun da ma mutum mai irin wannan jikin nau shi kaɗai ne yanzu ba yadda za a yi ka gani zare daidai yanzu. Amma in mutum mun saboda ba jiki ba ne kamar irin jikin mala'iku da ya zan su haske ne, to su zai iya kasancewa ko ina, kaga za su shiga ko ba ƙofa, ko aljani ai zai bi ko ba ƙofa. To a ta nan ne Allah subhanahu wataala da ikon shi da hikimar shi, a nan sai a sayyara mutanen nan a yi kamar surorinsu su zo har cikin wutar, kuma ba za ta ƙona su ba, su zo su ciro duk iya wanda suka su dawo da shi aljanna, kowa da kowa daidai matsayin shi. To kaga ashe magana ceto ba ma wai an ka ce shi magana, kuma da ma annabi ya faɗa hadisi, duk wanda ce baya ceto ba zai samu ceton shi ba. To mu mun yarda da ko abokai ma ƴan uwa suna mai, ko muna son Allah in har ba mu samu muka kai masu ceton ba, to ya sa kuma a cece mu. Dama haka muke da buƙata, ko muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu wannan dama. Wa sayyidina shine shugaba. Kalmar sayyidina shi ma kaga yana da iskali, ana cewa ba ce mishi sayyid, amma kun kai da ka ce ma mai gidanka ko kuma ka samu bayorabe ya zo sayayya ka ce mai good morning sir, ko in mace ce ka ce mata ma, ai duk kalma ɗaya ne, shugaba ne. Ai shi sa a turanci shine ma'ana sayyidi, shugaba. To kaga in har zaka ce mai gidanka a ofis ko a wani wuri ko malamin makaranta ka ce mishi good morning sir ko good evening sir, don ka ce manzo Allah sayyidi, ai ba wani kalma ba ne wa abin iskali ko wani abu. Yace Muhammad, an ka ce kalmar Muhammad kalma ce wadda mun sha faɗa. Shi sunan shi asalin shi Ahmad, ya zo cikin Attaura ko wa ya min ba adai ismuhu Ahmad. To kaga sunan shi a Alkur'ani ba Muhammadu ba ne, daga baya ne ya zo Muhammadu. Shi abin da yake Ahmad ma'ana wanda yake yawan godiya. In ya zo da Ahmad din ma'ana wanda mai yawan godiya, mai yawan godiya, wanda har Allah subhanahu wataala ce godiya ta isa. To su kuma mutane sai su ce mishi Muhammad ko Muhammad ko Muhammad, ma'ana wanda kuma ake yawan gode. A ranar lahira ko Fir'auna sai ya gode mu manzon Allah. Wallahi shaytan ma sai ya samu jinkan manzon Allah a ranar lahira. Kowa saboda in yaga ana bonanzar rahama sai ya ɗauka ma shi ma da shi za a tafi. Wallahi a ranar lahira saboda rahaman manzon Allah a haɓa. To ai ba wai lokacin da aka tsaya a ce wai manzon Allah ko na tuna dai kunan duk ba sai an gaya muku abin da kuka je kuka sani ne. Dama shi dai Dama ba don komai ba, an turo shi ne kawai dai don rahaman ne. Dama sai na Umar yake cewa, ya Rasulullahi, da daidai abokinka za ka zauna da ba ka da aboki a duniya. In dai ma'ana a ce sai wanda kuke kilas ɗaya za su zauna, ya ce wallahi baka da aboki. In kuma sai wanda ya cincinta ya yi sarakuta da kai, to ba mai iya auren 'ya'yanka ko ba wanda kuma ya cincinta ka aure 'ya'yan shi. Sai ya tuna Fatima ta alaihi salam take cewa da Allah bai Aliyu ba, wallahi da ba ta da miji a duniya. Kuma kai ma ka san haka, da sai ina ba ta da miji a duniya. Kuma inda ka gane ya ai duk ma'auren da Ali ya yi aure ya kai 10, amma sai bayan ta rasu sannan ya aure. Ita ba a mahaɗa ta da kowa. To sai ka ce da banda da Allah bai yi Aliyu ba, da ba ta da miji a duniya. To haka kuma shi sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a'a, rahmatan lil alamin ne. Wani mawaki yake cewa, fadar begi, Allah ya kara mai rahama, mu ma duk mun bi shi. Yake wani malami yana zuwa cewa wai mu'jiza annabi, babban mu'jiza annabi sallallahu alaihi wasallam shine alqur'ani. Sai fada ya ce shi sai ji abin bai mai daɗi ba. Yake ce shi mu'jiza annabi sallallahu alaihi wasallam shine sayyidatuna Amina. Yace sai saboda ni, ya ce ai alqur'ani da duk magana Allah, kuma wallahi magana shi haka ne. Da wannan ne alqur'ani da dole ka girmama shi. A'a, da Zabura da Attaura da Linjila da sabu Ibrahim duka maganar Allah ne. Ba su da maganar Allah zaka ce ga karama ga babba. Me yasa Qur'ani ya fifita? Amsa, saboda ya shigo ta hannun shi. Sai fada ya ce to da ba annabi zo shi ya ce me ya haɗi na da shi? Ya ce amma me? Ya ce shi mu'jiza baban ma'aiki, saboda ita ce ta kawo yayyen halitta rahmatul lil alamin a duniya. Nan fa da yayi wani karatu mai yawa, ko ji ina saurare shi, yayi wani karatu ne wanda sai dai irin su Malam Umar ga wancan manyan manyan malamai, amma sai malami ya gama ƙara littafin shi bai gane gurin ba. Yake ce ai sai da tana Amina, ya ce Allah subhanahu wataala ya yi ta ba don ibada ba. To kuma za ka yarda da wannan magana? A saboda mi? Sai Allah ya yi wani dubara, bai ma kawo ta lokacin sallah ba. A'a, sai da ma saboda mi? Kar tana nan duniya a ce a'a ita ma ta ƙi yin sallah. A'a, ba a ma kawo ta zamanin da ana sallah ba ne ka ci mini ita ce dama ita Allah subhanahu wataala ce ma halaqatul jinni wal insa illa liya'budun. Ita iya bautarta ta ɗauko wannan tsarkin ta kawo, ta gama, ta gama. Bakin wannan aikin da ta yi, ba ta da wani aiki, ta kawo shi, an gan shi yana nan, to ta koma inda ta fito. Iya aikin take, wallahi aikin take. Shi ko mai gidan bakin tunda shi aika tun ma ba a yi shi ba, iya aikin da zai wa Allah da ya ce wa ma halaqatul jinni wal insa illa liya'budun, iya ibadar zai yi mai, to ya ɗauko shi ya kawo. Dama da ya kawo shi tun kan nan ya gan shi, aka ce to ai ka gama aikin dama menene, a san dai an same shi ba dai an same shi ba, to kuma inda ka fito. Ita kuma kin ba da shi, to tafiya ki. Iya aikin da suka yi, to sai ya kuma su yi bauta. Bauta ai wani aiki ne na dai wani sai abu can na daban. Lokaci ya riga ya ko? To shine Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba na son in shiga cikin wannan fasali, muna son mu aje ne wannan, sai mu cika da maganganun shi. Wannan duk wanda Allah ya samu son shi, wallahi ya baka komai. Kuma bawa bai rasa komai ba matuƙar yana da son annabi. Sannan duk abin da ka tara, in ka yi duke ɗan ƙaruna, in dai mutum ya fi ka son annabi, wallahi ya cir maka. Ilimi, karatu, waye, duk aikin banza ne. Duk karatun mai karatu, in littafin mutum za ku cika ɗakin nan, wallahi ka su tada muku hankali kuma ka su burge ku. A'a, shin a zuciyar shi ya yi ka son ma'aiki? Saboda ai da karatu da noma da sana'a da komai duka ana yin su ne su wai su nuna maka waye annabi. Duka aikin da ka sani ana yi su nuna maka waye annabi. Ba wai sai masallaci ba, a'a, kai ko dabba za ka yanka ba za ce ba za ka tartun fa ahsinul qitalta ba. In ma za ka yanka ka san cewa a'a wannan fa halitta ce. To duk abin da za ka yi kasance a'a ka san dai akwai annabi a ciki. To in ka kai wannan shine. Amma kuɗi, karatu, a'a, duk barazana ce. Duk karatun mai karatu ya kai karatun bil'aru. To an ce shi da ya daga kai yana ganin fatawa a Lauhil Mahfuz. An ce ga karen biki na ga wannan iskan da ake yana wucewa, duk ilimin shi ne ake shekewa. Kai alken karatu dai ba kuma shedan, wallahi ya yi kowa ilimi. Saboda ni ne ai bakin karatun mai karatu ya kasance ba ma wahayi ba kuma yana magana da Allah subhanahu wataala. To shedan sai da ya kai yana magana baki da baki da Allah. To amma da ya kasance fa Allah ya la'ance shi ba, yanzu nan sai muka fara sai an ce a'udhu billahi, in ma ka fara karatu sai ka ce sai yaro ya tsine mai. To kaga ashe duk abin da mutum yake so dai a'a ka kasance dai akwai son ma'aiki, kuma son ma'aiki ka so mutane shi.
Bai yiwa kana son ma'aiki kuma ba ka son mutanen shi. Duk wanda ka ji kana so a ka so shi. Mun mutu karatun shekaran jiya ko? In za ka so mu an yi lillahi ko? In za ka so ka so Allah, to ka so wanda ya so Allah. In za ka yi hushi, a'a, ka yi hushi da mutum saboda ya taɓa Allah ko ya ƙi Allah. Ya kasance duk abin da za ka yi, a'a, abu ne dai wanda wai ba karan kanka ba. Wannan abun sai zama ke yawan cewa in ka ga yawan saɓani duka da za ka ga ko a kotu ko a ofis ko a ƙungiya ko a wani wuri, in ka ga cases guda 10 an kawo, to in ka bincika takwas wallahi ba Allah aka taɓa ba. A'a, tsakanina da kai ne, kila kasuwa ta haɗa mu ko makwataka ko mu. A in mutum ya ce sa mu Allah a kai ba ruwanka, amma dai kai ɗin kanka kan haka sani. To kaga yana da kyau ko lokacin da ka san za ka kare kanka, in an yi ma ka ji ba daidai ba, a to shi ma in ka taɓa Allah ka ji ba daidai ba. Shine hadisi na Abu Sa'id al-Khudri. Yana da kyau duk abin da mutum ke ya tabbatar ya fifita Allah da manzon Allah akan shi ko menene. Dole sai mun shiga fasal, na ga akwai tsawon lokaci. Malai yake ce fasali, wannan fasali shine na farko. Fidda harat a cikin labarin tsalki. Tsalki ismani, ko kuma ismani, daharatul hadasi wa daharatul kabasi. Akwai ne kace habasi, akwai ne kace kabasi, duk ma'ana wahi. Tsarki kala biyu ne. Akwai tsarki wanda mutum zai wanke jiki da ruwa, akwai tsarki wanda kuma za a wanke zuciya. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ka ce ma'aiki wasu ya baka faɗahir. Kai ka sani sanin nan ilgazi ne. A'a, ai ba da ma'aiki ake ba, da kai ake. Akwai abubuwan da mutane su iya gane cewa don ka ji an ja alqur'ani ba da annabi aka ba. Kamar ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhan nabi idza talaqtum nisa fataliquna li iddati. Kai ka san ba da annabi ake ba. Ta yaya annabin kuma? A'a, kai baka isa ai magana da kai ba ne, sai dai a shi annabin ya tsaya matsayinka a yi magana da kai. Saboda ana magana da gwamna, da ana magana da mutanen jiha, da ai magana da gwamna, ai magana da kowa. Akwai abubuwan da a'a, da mutane ake ba da annabi ake ba. To kaya mutum da ya je takalman shi da al'arshi, kana magana cewa ya tsarkake kayan shi, takalman da ake takawa ma ba a cire balanta na kaya na jiki. Yake cewa ɗaharatul, shi tsarki ya rabu gida biyu. Akwai ɗaharatul hadasi, akwai ɗaharatul kabasi. Malamai ne suka ce hadasi shine abin da zai fita ta hanyoyi guda biyu, kowa ya sani inda ake yin tsarki da a kansu. To wannan abubuwa sun ke hadasi. Wasu suka ce a'a, shi kabasi ne. Ai hadasi abin da za ka zo ko ka zauna, kila ka zauna wuri mai datti, ka zauna kila ko kuma wani tsuntsu ya maka kashi, ko ka ɗauko ta yarinya ko wani ƙaramin yaro, wani abu da wanda ya zo ba a jikinka ya fita ba, sai ya zo ya same ka ko jikinka. To kaga dukkanin su wannan ne abubuwa ne wanda duk najasa ne, sai an saru ake tsarkake su. Malam yake cewa sun rabu gida biyu, wa daharatul hadasi, in daharatul hadasi wa daharatul kabasi. Yace wala yasifu jami'un illa bil ma'in dahirul mudahhir. Dukkanin su, amma a lokacin addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, lokacin Bani Isra'ila, su ba da ruwa ake tsarkakewa ba. In abu ya taɓe ka jikinka, za ka nemi cingaro ko wani abu, kai ta gugawa, kai ta gugawa, kai ta goga, sai jini ya yi, shine tsarkin wannan abu. Kasance addinin su wahala gare mu kuma haka sai dai ka sa ruwa kawai ka wanke, shikenan ka huta. To kaga bambancin mu da saboda rahmatul lil alamin. Ai ba wani ta ba ne, a rahmatul lil alamin. Yace wala yasihu jami'un, dukkanin su ba su ingantuwa, tsarkin ba zai ingantuwa illa bil ma'in, sai da ruwa, ɗahirin, ya kasance ruwan mai tsarki ne, kuma mudahirin, masu tsarkakewa. Akwai ruwan da suke da tsarki ba su tsarkake, na san ko kowa sani. Yanzu kaga zoɓo ai mai tsarki ne, kunun aya, kunun zaƙi, wane ne, lemu, Fanta, dukkaninsu masu tsarki ne, amma kuma ba sa tsarkakewa. Kada ka ce ma ai wani ya ce ana alwala da Coca Cola, sai mu ce ba wannan magana muke yi. Ana yi, wasu sun faɗa, sun faɗa, ba masu mu kawo muku yana mutum ka kawo mishi wani abin da bai sani ba har ya shiga kwakwalwar shi. Akwai malamin da ya buga ƙirji ce ana alwala da Fanta, tabbas, saboda mahaukaci ne. To ai Fanta ba ruwa ba ne, ai mayi ne, ba ma'u ba ko? Ai ba ma'u ba ne, mayi ne, ai mayi ne. Ai ce falan tajid ma'an fa tayammamu sa'idan tayyiba, bai ce falan tajid mayi ba. Ai duk abin da ka san ai mayi ne. Ko ruwan yazawar suka ce ana alwala da ruwan yaza a tara, ai duk mayi ne, ba ma'u ba. Yace wala yasifu jami'u illa bil ma'in dahirun mudahhir.
Ba sa dukkaninsu ba sa ingantowa sai abu ruwa masu tsarki ko masu tsarkakewa. Amma sai ka ce min to ai yanzu ƙasashen hijab kamar irin su Saudiya, irin su ƙasashe waɗannan irin su Misira da yake suna da civilization, to ai su ruwansu ruwan nan ne wanda ake na kashi da sauran su ne ake sake recycling din suna koma masu kyau. Sai a ce a to ai su ma su kuma yanzu an samu su wani abu har an cire musu wannan dattin, tun ai can gaban yana faɗin launuhu au da'amuhu au bi au ra'ihatuhu. To sai ce ya ce wa huwa ce alladhi lam yataghayyara launuhu, wanda kalar ruwan bai canza ba. Ruwa kowa san kalar shi, da ka gan shi bulu ko ja ko girin ko wani abu mai kama da wannan, to kaga ya tashi daga asalin shi, shi ba zai yi alwala ba. Au da'amuhu, ko kuma ɗanɗanon shi, in ka jura mai zaƙi ko mai ɗaci ko mai barci ko mai kaga ya tashi, saboda shi ruwa ruwa ne. Yau aka je ka ba yaro ka ce so min rake 200 ko 100, ya siyo maka rake, kana sha sai ka ce kai malam raken nan kamar ruwa, kaga kenan ne kake nihi ba ta da zaƙi, saboda shi ruwa kalar shi daban. Aw ra'ihatuhu, ko kuma ɗanɗanon su, ba mu cewa wari, ƙamshin su in suka buga ka suka ga hanci za ka gane cewa wannan ƙanshi da ka ji wani abu ya shiga bi ma ya faru wanda yake faɗi, da ka ji wani abu ya shiga wanda ya cire musu ɗaya daga wannan sufofin, to ba za su yi alwala ba matuƙar dai ga wasu. Amma can kuma za mu iya gane, za mu iya gani can gaba akwai wanda ruwan duka bai canza ba amma kuma ba sa yi, akwai kuma ɗaya wani abu ya canza amma suna yi. Saboda akwai wata rijiya lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a rijiya a can garin Madina, wadda rijiyar shine wasu malamai suke hujja da ita, ana kaɗa mata moshin kare da kuma tsamman mata an suka gama abubuwansu na wata-wata duka rijiyar, amma kuma ruwan manzon Allah bai hana ai ibada da ita. Sai malamai suka ce a'a, to ai a lokacin za ka iya kawo rijiya uku a Madina in ba ita akwai ƙarancin ruwa na farko, sannan bayan ƙarancin ruwa kuma rijiya irin wannan gadamban nan ne, irin katoton nan wanda tana da idanu, duk abin da aka sa wucewa yake. Shine sai ɗaya daga cikin magabata ya yi istinbadi da wannan, za mu gani can ga in mutum karanta a cikin Bulugu Maram ya ma kawo shi ce idza kana al-ma'ul qullataini lan yahmilu najasa, to ya ce wa hirwayat lan yanjus, ya ce in ka zo wuri a ruwa, in ka kada ruwa haka ka kada da hannunka ka buga ka buga sai kasance ba su bugi wancan gaɓar ba, to ko kashi aka suna alwala. Ba san ko kun fahimta ba. Ka san da wanda ka taba su haka za su kai, amma in ka buga su ka buga su ka ga ba su kai waccan gaɓa ba, to suna alwala. Sai kuma shi ma da sai amfani da kullata ne, a kullata ƙasar Bagadaza da sauransu akwai wani tulu da suke an ci ya ɗaukar lita 300. To in suka kai lita 300, kaga irin wannan mai tankin nan da mutane suke sawa kenan. To in duk yaro ya ɗan fitsari a cikin duka kaga ba zai canza musu kala ba ko ɗanɗano ko wani abu, to su ma za ka iya yi. Amma in ruwa ne da bokiti, ko kuma yanzu misali irin gidajen wanka da ga za ga ana sa wannan bokiti ɗin na henti ana ɗebowa, kaga wani kila mai ɗebo ruwan kila ma da janaba ya je saka hannun shi wani menene, to kaga amma in ruwan suka yi ƙaranci suka yi ƙasa sosai, to kaga ba za su yi alwala ba. Amma in dai har sun cika, to shi kenan, saboda menene ai sun rage sun yawa, kuma abu ne wanda ba za ka yi ba don kai ka je wanka ba ka ce a ai kai mai gidan wankan nan dole ka daina sa mutane suna sa, wani ma in ya zo hannun shi ka taɓawa ya ji, wani ma in kai wani ba kawai ma robar da ake shiga ba ita ke sa a ɗibi ruwan da ita. In lokaci ya yi magana. In lokaci ya rige ya yi. Ya ce launuhu kalansu, aw ra'ayatu ko ɗanɗanonsu, aw ɗamu ko ɗanɗanonsu, aw ra'ayatu ko ƙanshinsu, bima yufariquhu galiban, abin da yake rabe su. Sai mu aje a nan ko? Saboda mu sani ko da akwai tambaya. Nan akwai abubuwan da yake magana su irin kazaiti wa samni wa jasami kulli, dukansu wasu abubuwa ne waɗanda in suka shiga ruwa ba sa alwala. Amma gaba za mu ga inda ka cewa wala ba'asa, shi kuma abin da in ya shiga ba zai hana shi yayi alwala ba. Duka dai ana da kyau dai mutum a ibada tun inda ya ga waya alal ulama ko mai ne ka rinka tambaya, yanda kada mutum ya zo yin ibada yana gani ya samu lada, kila ma shi bai ma samu, kila ma zunubi ya samu. Kullum dai ana buƙatar mutum ya rinka tambaya menene addinin shi, ya gyara addinin. Kuma ga abu na yanzu har ƴaƴa suna zuwa makaranta suna da sai mutum ya tambaye su, ba dole ba gashi nan dai a wayoyi ga su a komai haka za ka iya shiga ka yi tambaya abin da shahi addinin musulunci. Yau sani mai akwai tambaya kuma babu tambaya sai abu na addu'a.
Menene hukuncin wanda ya manta kabbara a cikin sallar jana'iza?
Wace irin kabbara?
Kabbarar da liman yake shi ma mamu suna amsawa.
Ehe, a wannan ba ku ai ka san ita jana'iza ko da kai kabbara ɗaya ma ka samu aka lima ya sallame, an ce ka yi da abubuwanka kawai ka yi a gurguje ka yi. Ba san ko ka fahimta ba. Duk abin da ka bari ka zo ka iskan ma'ana yi, akwai jana'iza za ka zo ka iskan ma'ana yi, babu da maka ce wai jana'iza nan wai namiji ne ko mace ne ko waye, kaga za ka kabbarta in ma an tar maka limai sallame, amma ka kiyaye kai bakin kabbara nawa ka samu. Kana ganin abin da ka samu sai ka ɗora kai ma haka kare. Wannan ba kuma tunda ka san ita ne jana'iza ba ta da kauli ba ta da ba'adi, tunda ba su ji da ake ba, sai dai ka dawo da abin da ka bari. In kuma ka mance an tai shikenan an rage amanta. Akwai wata to ga alama tambaya ta kai.
Ala gafarta malam.
To.
Mutum ya zo zai yi sallah, ya taho da sauri cikin masallaci.
Ya zo da
Ya taho da sauri irin an tayar ɗin nan an yi ruku'u.
To.
Yana zuwa da kuɗi a hannunsa ko wannan kawai yana zuwa sai ya ɗaga hannunsa kawai haka da kuɗin na haka can hannunsa kawai ya ɗaga ya yi.
Kuɗi?
Eh, misali a hannunsa ba haka. Ya riƙe. Ya yi.
A wannan ai ba wannan ba zai hana ai sallah, amma dai sallah dai ana son a yi ta cikin natsuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ka san da yana gani ta gaba kamar yadda yake gani ta gaban. Na san kuma ya sani ko. To wani ya zo ya dudduko irin haka da haka na kila in wani ya fallata kalmar shi sai wancan ruwa ya fallo wani nan a to Allahu akbar, Allahu akbar. Sai da mutum ne aka gama sallah sai manzo Allah ya ce mishi kakka saki. Kaga tunda ce kai ya saki kenan, in yi da ya saki kan babu sallah kenan a taƙaice. To ana son ko da zaka rasa sallah ne ka zo da natsuwa, saboda shi jam'i sunna ne, ita kuma sallah farilla ce. To kuma da an kulla ta ba kullu ba, wannan jam'i ba zai hana mutum ya sallah ba. Ma'ana wannan jam'in ka samu ladan amma dai baka da sallah. To gara a ce mutum na sallah. Su kuɗin kuɗi ba a cewa wai a'a don kana riƙe da kuɗi, sai dai ka kabbara sai ka saka abinka aljihu, ko in ajiya za kai ka aje, ko dai ka saka aljihu ka a ci gaba da sallah. Amma ba komai ai ba zai hana mutum ya sallah. A dai san kai abin da ake buƙata nan natsuwa dai ake buƙatar mutum ya. Dama ita sallah natsuwa ne. Ba mu sani ko akwai wani?
Yana da kamar bawa ne da bawan Allah.
To. To.
Sai irin musu ya kama su. Shi wancan Kiristan ba musulmi ba ne, wannan musulmi ne. Ya ce shi in ya ce ya imani da Allah, Allah a musulunci gaskiya ne, Allah zai kare shi abin da yi. To ya sha abin nan guba, in Allah ya kare shi, shi zai imani. Ya halitta ya sha wannan?
A'a, Allah ce wala taqtulu anfusakum, ai hauka ne. Ta yaya abin da ka san guba ne ka sha? Ai wannan mutum ya mutu kafiri, ai ba haka ne ba ne. Ai ba a mubahala. Ai ko da alqur'ani ba a mubahala.
Tambaya
To ai ko da ya mutu ba lalle ba ne ma musulunta. Ko me aka yi aka musulunci, ko da ya musulunta kaga ai musulunci dai ba karuwa aka, in muna da 100 har yanzu 100 ne ba karuwa aka yi.
Amma an ce da ƙarshe da ya sha bai komai ba, Allah ya kiyaye shi kuma shi
To ko da dai ya sha ko bai sha ba dai ba a da buƙata, wannan ba hujja ba ne a addini. Shi ba hujja ba ne a addini. Allah zai iya sa mutum ya sha kuma ya mutu. Saboda shi Allah, aha, wallahi ya mulki makarul lahi. So da yawa aka ce bawan sarki yake wanda bawan Allah, ba haka ana yi ba. A Allah na gani ko wallahi. To an kira to.
Me hukuncin wanda yana sallah aka kira shi ta waya sai ya ɗauka sai tari?
Ya ɗauka ya tari. Eh to ai shi to ai ɗaukan ma yayi aiki kuma ba aiki cikin sallah, haka ya ɓata sallah shi ba ne ba. Kai shi ba tari ya yi.